ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Here today. We are in Wuciciri, Alhamdulillah, and I would want to quickly invite the chairman of the occasion, the Amir of the Ummah, the special guest of honor, our various officers to quickly come forward here and let us have the opening session of the program. And we can see the teeming population of our brothers and sisters in this Ummah that we have come to see. And we know we have not only come to see the human beings, we have come to see both the human beings and even the animals. So it's a very special caravan. So we are having our health professionals as well as our veterinarians. And not only these two, we are not only going to treat human beings and treat animals of physical illnesses, we are also going to treat both of them of spiritual and psychological illnesses. So our malams, of course, are around, and everybody has his own role to play. But has his own role to play, inshallah. So we are inquiring from us to please follow the rules. All officials, if you have come as a personnel, you have come as a doctor, a nurse, a record officer, etc., you are expected to go to the secretariat inside here and register your name so that we know how many people have arrived. Please, there is a secretariat in here. You go in and register your name. If you are a personnel, you have come to work. But if you have come to receive treatment, you sit down. But if you have come to render service under the Ummah, please, you stand, you go into the secretariat, you put down your name. If you do not do that now, you may not have that opportunity. And your name officially by the Ummah will not be captured as one of those who have come to work for the Ummah. Because we are taking record of everything. So if you have come to render service, stand up, go in there and put down your name under the respective departments. But if you have only come to benefit from program, then sit down here and you benefit from the program. Okay, they said the nurses are already writing theirs here. So if that is the case, nurses, sit down. But if you are not among the nurses, please go inside the secretariat here and put down your name in the secretariat. Very important, please. We need to be organized. We are sorry the place may look a little small and people have to be standing, but we have no choice. We're going to make do with what we have. Phone. I call the special guest of Hannah, the Wakilin Yarbawan Zazzau, and that is Barrister Ishaq Bello, to join us here in front here. Bismillah, come forward, please. You are highly welcome. I call the Amir of the Ummah to come. Yes, you are welcome, sir. I call the Amir of the Ummah, Professor Abdullahi Abba, To join us here. The Amir, Professor Abdullahi Abba. Okay. Please, officers, tell Professor Abba to come out, please. We are starting the program. We want the Sarkin of this, the Sarkin of Wuciciri, the leader of this community. I want our Dawa chairman of the committee to come forward, Imam Abubakar. You're welcome, sir. I invite the LOC chairman to come and sit down here. That is Pharmacist Dr. Abdulrazak Ayuba. Okay, yes, see your seat here. You're welcome, sir. Salam. Yes, all our EXCO members, LOC members, we can take our seats here so that we start off this program quickly. I think on this program guide that we have on our phones, if we check, the first thing here is opening prayer, and that will be given by our Dawa chairman, Malam Abubakar.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah for that and prayer. May Allah accept our prayers. So, of course, introduction of officials, we've done that. So the next thing here is the welcome speech by the Amir, Professor Abdullahi Abba. He will give his speech in three languages. He will speak in English, he will talk in Fulani, he will talk in Hausa. Well, he has to welcome all of us here. And he has to tell us that we are here as a tripod of Da'awa, of medical health personnel and veterinary health personnel. So we have to tell our people. So the Amir will welcome us now. That is Professor Abdullahi Abba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. I wish to welcome all of you to this program. I'm talking on existing protocol. I was a bit busy inside there when I came out, but I can see important personalities around us. Our former DA, Alhaji Ishaq Bello, our Deputy Provost, Professor Ahmad Hamidu, our able Secretary General, who is the Director of Programs, who has been handling this over the last 3 months. And I can tell you that it's a lot of work that was involved in getting this program to come to place today, and we thank Allah for making it possible. I wish to welcome all of you to this. This is the fifth of such program. Previously, we have had similar outreaches in other parts of Zaria environs, just to impact on our services. It is purely medical and veterinary, and we thank Allah for giving us the knowledge to be able to impart our little to the community.
It's all free, and we thank all those people who contributed in no small measure, particularly financially, but also professionally, to be able to make it possible. We thank the medical personnel, the veterinary personnel who are here, and then, of course, the religious personnel who are here to impact on knowledge to the people that are waiting to be served. We thank all of you and welcome you to this program. We hope that it will be successful, inshallah. Jazakumullah khair. I'm not going to speak in Fulani because I'm sure anybody speaks Fulani here. So I cannot say that, and all the Hausa that I have is very limited. So I thank you very much. The Secretary General will translate.
Jam jam. Don't worry. Alhamdulillah. So, of course, Malam Abubakar is there that will do, but don't worry, the chairman of the occasion, the Deputy Provost of the College of Health Sciences, I'm very sure you speak which one? But you speak Hausa. So whichever, if they don't speak, inshallah, the Imam will summarize their talks in the language of the community. So let me call upon the chairman of the program, Professor Ahmad, who is Deputy Provost of our College of Health Sciences, ABUTH Zaria, to officially declare this program open.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Amir of IMAN, Professor Abba Abdullahi, the Sarki of Yoruba land in Zaria, Alhaji Ishaq Bello. All other protocols being observed. I wish to welcome all of you to this program. This program is very, very important, and we hope that the outcome will be beneficial to all of us and then to all the people in this environment. And I hope that this will continue forever and forever. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for bringing us safely, and we hope to get back to our homes safely. Jazakallah khairan. Thank you.
Alhamdulillah. The community leader, I thought I saw him. Ina Sarki? Okay. So before that, I will call the veterinary team leader.
Da danginsu tsuntsaye. Amma na san nan da ba a kiwon aladu ko? Ba a kiwon aladu. To, sannan maganan kifi dai ba mu zo da ɓangaren kifi ba a nan. Amma Allah ya yarda in kuka zo ta gefen namu za mu muku bayani, mu ƙara mu ba ku haske, don ko Allah zai sa ta nan waɗansu samu sana'an abin nan, su ji suna so su yi abin nan sana'an abin nan kiwon kifin shi ma insha Allah. Mu wajen guda akwai, ina tare da likitoci ƙwararru guda bakwai yanzu haka a ƙasa, wanda duk wani mai matsala insha Allah, in dai abin da ya libanci dabbobin shi ne, za mu yi abin da za mu yi a yanzu. Dan mu ma da har tiyata muna musu. Kun ji ko? Muna tiyata sosai. In ta kama za a yi insha Allah. Assalamu alaikum. Allah kuma Ubangiji ya mana jagoranci.
Ni na san cewa ana yi tiyata domin na, okay.
Ku yi haƙuri, akwai wani abu guda ɗaya, abin nan dangin abin nan dawakai da jakuna, dukansu duk akwai abin nan masu kula da su a nan yanzu haka. Assalamu alaikum.
Gaskiya likitocin veterinary suna yi tiyata fa. So an taɓa mu awaki na CS. An cire tagwaye domin ba ta iya haihu da kanta ko? So ana aiki fa, su ma suna yi ultrasound, amma bayan sun yi shaving, wallahi na gani a asibiti nasu a cikin ABU.
Gaskiya magana, amma mutane ba su sani ba. So shine mun zo da su, ba likitoci na mutane ko kawai ne mun zo da su. So yanzu mun zo da namu da naku, domin mun san cewa akwai mutane a nan da suna da dabbobi sosai, ko ba haka ba ne? Aha, so in an ba maman Panadol, an ba baban Panadol, sai dabbobin su ma sai a ba su magani nasu. Alhamdulillah, kuma kyauta ne, alhamdulillah. At least ina ji Hausa kadan kadan. A yi hakuri, a yafa mu. Yauwa. So, alhamdulillah, I will just have a brief, since the sarki is not around, the next thing here is a brief nasiha by our Naibul Amir, Malam Mukhtar Musa, who will speak in the language actually. Just a brief nasiha. Malam Musa? Ina Malam Mukhtar? To, sannu da zuwa sarki? Yauwa. To, alhamdulillah. Dama kai ne ya kamata ka yi magana yanzu, kuma gashi ka shigo. Alhamdulillah. Sannu da zuwa babana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma wakilin Yarbawan Zazzau, to ranka daɗe, muna maka barka da zuwa. Manyan likitocinmu da suka zo daga Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, muna muku barka da zuwa. Da sauran jama'a maza da mata, muna kuma fatan abin da aka zo yi a nan, Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. To, abin da ya kawo wannan likitoci namu shine su taimake mu, su taimaki marasa lafiyanmu a kan cututtukan da ke damun jama'a. Ko muna fata jama'a za a ba su goyon baya 100%, tunda wani abu ne wanda yake na taimako. Kana so da kuɗinka da wahala, amma gashi Allah ya sa su sun yi tunanin cewa su taimake mu, su taimaki 'yan uwan musulmi. To muna fata Ubangiji Allah ya sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Kuma akwai sunaye da aka rubuta, za a bi ƙa'ida ne, idan aka kira sunanka za ka zo, ba wai za a bi rububi ba ne. An riga an tsara abun nan, an rubuta sunayen mutane. Don Allah, don Annabi, idan ba a kira sunan mutum ba, kar ya ce zai tura ɗan uwan shi, ya ce dole dole sai an mashi. Kuma muna miƙa godiya ga ita ƙungiyar Iman ko? Ƙungiyar likitoci na ABU Teaching Hospital. Muna miƙa godiya gare ku da kuka zaɓi wannan gari namu a matsayin inda za ku zo ku gabatar da wannan shirye-shirye. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya buƙata. Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na gode, na gode. To, yanzu za mu kira Malam Mukhtar ya yi mana nasiha.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah, kowa dai ya san me dalilin zuwan mu nan. Kuma al'amari ne wanda ya danganci 'yan uwantaka. Kuma bayan tauhidi a cikin musulunci, abin da ya zo da ke binsa wanda ya danganci al'umma shine 'yan uwantaka. To kuma wannan ƙungiya ta ma'aikatan lafiya na Teaching Hospital, wato na Shika da kuma Tudun Wada, muka ga amfanin yana daga cikin Ayyukanmu kowane shekara mu zaɓi wani wuri na al'umman musulmai, mu zo mu taimaka gwargwadon iya ƙarfinmu, iya iyawanmu, saboda babu amfani ya kasance cewa mun san abu kuma mun san me zai je ya dawo game da wannan abu da al'ummanmu ba za su amfana ba. To shi yasa muka ga cewa mu zaɓi wasu wurare mu rinka zuwa kullum da tabbatar da haka. To yana daga cikin da'awa na musulunci da kuma wannan 'yan uwantaka na zuwa taimakon 'yan uwa. Saboda haka muna so ya kasance cewa kowa ya zo nan farko ya fahimci cewa wannan abun kira ne na addini. Ko ya samu biyan bukata ko bai samu ba, ya san ya zo taro ne na addini, tabbas Allah zai ba shi lada a kan shi. Sa'an nan na biyu, mutum ya gano cewa taimako na Allah ta'ala ne, idan ya so ya tabbatar da abu, in bai so ba kuma ko ya muka yi ƙoƙari ba zai tabbatu ba. So farko mutum ya yi tawakkali ga Allah ta'ala, ya miƙa al'amarin shi ga Allah, sa'an nan ya roƙi Allah ya nuna muna mu wanda za mu ƙoƙarin duba ku, mu gano meye matsalan, sannan mu daidaitar da ku akan abin da ya dace. Domin in ba haka ba, sai mutum ya zo nan ya wuce kuma bai gano abin da ke damuwarsa ba. Na uku, mu fa gane cewa irin wannan 'yan uwantaka ya wuce gaban a zo a baka magani ko a yi maka aiki kawai. A'a, wannan 'yan uwantaka ya tattara sanin juna da kuma baiwa juna wakilci ko amana a cikin al'amuranmu. Ga shugabanninmu nan, sarakuna da kuma manya da profesoshi da sauransu, dukkan wanda kuka gani nan, daga professor sai consultant sai nurse da sauransu haka nan, duka mun tattaro mun bar ayyukanmu mun zo mu yi wannan abu. Duka waɗannan abubuwa sun tattaru akan cewa Allah ta'ala ake ma aiki, kuma shi musulunci muke ma aiki, kuma shi muke so ya ba mu lada akan me? Akan abubuwan da muke yi. Saboda haka Allah ta'ala ya gafarta muna, ya kuma ba mu lafiya, ya kuma haɗa kan musulmai baki ɗaya, ya tsare mu daga dukkan sharri, sa'annan kuma ya ba mu hanya ta shiga aljanna, ya sa wannan taro hanya ce ta samun rahama a wajen Ubangiji. Allah ya karɓi ayyukanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakallahu khair. To alhamdulillah, our brother has spoken in the language of the land. So the next thing is to quickly is to move to the next, and that is to take a speech from our special guest, and that is our Wakilin Yarbawan Zazzau, former director of admin of our teaching hospital, Barrister Ishaq Bello.
Sallu ala nabiyil karim. Ina matukan godiya ga jami'an asibitin Ahmadu Bello University da na Teaching Hospital. Ina musu godiya akan abubuwa da yawa. Na ɗaya, ina ganin an ɗauki kamar shekaru da ɗan dama da suke aikatar da irin wannan shirye-shiryen akan tsari, akan inganta lafiyar jama'ar musulmi a wurare daban-daban. An sha yi ba nan kaɗai ba ne, an sha yi a wurare da yawa kafin Allah kuma ya turo su zuwa nan ƙauyen ko kuma garin Wuciciri. Ina ganin matuƙar wannan tsarin shine ta hanyar taimako na musulmai. Ba mutane kaɗai ake taimakawa ba wannan karan, har ma da dabbobi, har ma dabbobi su ma aka tsara ayyukan nasu ma. In ma kana da kyanwa muka kawo, ko tsutsa ne muka kawo, in Allah ya yarda akwai likitocinsu a nan wurin. So bisa ga haka nake ma su babban jami'an maza da matansu Don yadda muke da abin da mazaje, haka nan matan ma suke. Muna da su likitoci daban-daban, professors, ga Professor Abba, ga Professor Amidu, Secretary General. Ina ganin ya mafi ƙarfi na IMAN yanzu, sai a bai Secretary General na OIC, Dr. Muhammad Yakubu, da kuma su likitocin mata kamar irin su Dr. Hajara da sauransu, da kuma manya-manyan nurses ga su nan a tsaye, su da Mrs. Hassana da sauransu haka nan. So dukansu Allah ne zai saka maku da alheri. Ba don komai ba ne, ba biyan ku ake yi ba, ba wai kuma kun roƙa ba ne, kun sa kanku ne don ku ma addinin Musulunci aiki da taimako. So wannan aikin Allah ne, kuma musulmai ne kawai ake yi. Duk inda aka tsara irin wannan aikin, duk inda suke za ka ga sun bayyana. Ba duka suke zama a nan Zaria ba, akwai wanda suka zo daga Kaduna da wasu garuruka daban-daban don dai kawai dai biyan wannan buƙatar. Dukan ku Allah zai saka muku da alheri. Kuma waɗanda za a wa aikin, da Allah an riga an tsara komai da komai yadda ba za a samu cikas ba. Saboda haka ya kamata a kwantar da hankalin waɗanda za a ma aikin, mutanen ƙauyen, yadda shike ba za su rinka ture-ture ba, ba za su rinka faɗa ba. Ya kamata a sa su akan tsari ne, yadda kuma ba za su kare hanya ba, za su kare komai ba. Ina ganin idan an masu irin wannan shirin ba za a samu matsala ba. So saboda haka muna matukan godiya ga jami'an IMAN ɗin gaba ɗaya. Da Allah wannan aikin a ci gaba da yi, kar ku gaza, kar ku gaji. Ɗazun na ga wani ma'aikatanmu na neman ya yi fushi, so shi na kira na tambaye shi, na ce, "Shin wannan aikin wa kake wa?" Ya ce Allah yake wa. To in dai har Allah kake wa, bai kamata ka damu ba, tunda shi ne zai biya, shi ne zai saka maka. So saboda haka a ringa haƙuri da juna, a haƙuri da juna, kuma a ba kowaye kuma girmansa. Nan wurin ba wanda bai da matsayi, kowa na da matsayinsa. So ya kamata kuma a ba kowa abin nan iyakan yancin da ya kamata a bashi. So saboda haka ina matukan godiya, kuma Allah sa kuma a gama wannan aikin lafiya, ya mai da kowa inda ya fito lami lafiya. Salamu alaikum.
Jazakallahu khairan. Wakili ya ce yau baya jin Turanci. Alhamdulillah. So yanzu zan kira ILOC chairman, Pharmacist Dr. Abdulrazak Ayuba, ya zo ya mana godiya, ya yi vote of thanks as we are rounding up the opening session. To, kai da Fulani ne ko za ka yi ko da Yarbawa?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. We thank the Almighty Allah. Muna godiya ga Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ba mu dama mu zo nan wurin yau, kuma mu taru yau. Allah ba mu nasara, Allah ba mu sa'a. Duk wanda ya zo nan a ce jazakumullahu khaira. Allah ba mu ladansa. Jama'a, don Allah ku yi hankuri. Kowa za a attending to them. We are going to attend to you. Don Allah, at the gate, let them go and sit down. We have not started. To Allah ba mu sa'a, Allah ba mu sa'a, Allah ba mu sa'a. Jazakumullahu khaira. Thank you.
Yauwa. So before we end this section, please, we have two.
Okay. Announcement. Do, okay, please.
Salamu alaikum. Da Allah wanda suke da dabbobinsu sai su je, muna ta wajen gidan sarki ne. A nan muke mu.
To, so insha Allahu, for the animal health and related things, gidan sarki. So mutane masu dabba ko dabbobi ne, a je gidan sarki. Da wannan program ɓangare biyu ne, a nan da kuma primary. So in baka samu zauna nan, sai a je wajen primary.
Muna da enough mutane, mun zo da enough nurses da pharmacists da likitoci da sauransu da yawa da insha Allah za a yi a nan, za a yi a can. So ba dole ne a shiga nan ba. Kuma na biyu, bayan wannan tsarin, insha Allah za a ci gaba da maganin addini, that is da'awa, kuma da maganin health talk. Maganin health talk ko? Magana dai, yauwa. Abin da ya shafi kiwon lafiya, yauwa. So health talk and da'awa will be coming one after the other, inshallah, throughout the program. Our target is to end our program by 4 p.m., inshallah. So before then, we want to believe we'll be able to see everybody. We are here with more than 150 personnel. So the media, they are here. The different stations, we welcome you. The security agencies that are around, we welcome you. Our IGGs, alhamdulillah. So we are going to work together peacefully. The coordinating center is here, and I will try to open another one down there. So there will not be problems, bi Allah. If you are a personnel and there is any issue, please let us know. Let us know. We don't want trouble. We don't need fighting anybody, please. I pray may Allah make it easy for all of us. So inshallah. Okay. So at this point, we are going to do closing prayer, and then thereafter we continue, we hand over to the Dawah team, and there will be. So then the other two, between the health talk and the Dawah talk, will be intermixing. And the health talk, very important because we're taking different subjects from different fields.
Okay, sir.
And inshallah, we will definitely benefit maximally, even we that come from the hospital. Let me say this, please. All our health personnel that are sitting down on the chairs, I did not see you on time. We are not supposed to be sitting down. The people of the village are supposed to be the ones to actually occupy all the seats. So I will plead with us, if you know you are a personnel, once I drop the phone and the microphone and they give the closing prayer, kindly move to the business area where we come to do business and let the people of the city take over those spaces. So inshallah, zan kira Chief Imam. Eh? Yes, shine na ce zan kira Chief Imam ya mana addu'a na karshe ba first program na yau. Muna kokari dai.
Wajen farfesoshi, Allah ya kara masa albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi wa sallama taslima. Ayi salati ga annabi 10. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi wa sallama taslima. Allah, mun bada fallan salati ga annabi, Allah karbi addu'a. Wannan taruwa namu, Allah ya sanya albarka a cikin sa. Bayin Allah wanda suka tausaya ma mu mutanen karkara don su taimake mu, farfesoshi da sauran daktoci da sauran dukkan wanda suka halarci wannan, Ubangiji Allah ya kara musu albarka. Wannan shugabanni namu na ƙasa, Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka, Allah ya masa taimako. Ubangiji kuma yadda muka taru lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Shugabannin mu, Allah ya ƙara masa adalci da imani. Wannan musulunci kuma Allah ya ƙara mana haske. Allah ka ba mu saduwa da manzon mu sallallahu alaihi wasallama. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب إنه هو الغفور الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Mun gode.
Please, a tashi a zo nan.
Please come here. All personnel, please.
Okay, personnel, everybody come this way.
All personnel, come this way.
Personnel, please come here.
All personnel should please come out.
No. Hey, personnel.
Personnel. Please let all of us just come here so that we just do our talk once. Personnel, please, if you are part of the personnel, please just come here.
Personnel.
Okay. Personnel. Personnel.
Akwai drugs. We brought them. I brought them. Yeah, I brought them.
Please, personnel, can we quickly just assemble and we give, that is clinic personnel. For personnel of our veterinary arm, we say Gidan Sarki. Then the ones that we work here and there, because we are going to work in two places, here and there. So,
There is a slight change.
Okay, inshallah, please. Because I want our team that have been organizing the house there will give us some brief explanation so that the work will move smoothly, inshallah.
Let's get to speak. Okay. Let's speak.
Assalamu alaikum. For our personnel, the first tent there is for records. So the record personnel will sort the patients. Those are for surgery, for the males and females. And then so one doctor will be there sorting out the patient for them. If it's surgery, he will tell them this is surgery. And if it's O&G, he will tell them this is O&G. And then the patient, the beneficiaries that are being screened, there's another tent there, so they will be waiting there. A staff will be coming and picking them inside. The first space inside is for consultation of males. By your right hand side, that's the secretariat, and you see a table there. That table is a station for veterinary personnel. By your left side, close the first door that you are approaching is the lab for both males and females. When you enter, they will show you accordingly. And then the left side of the space is for women and children. The first door when you enter by your left is for the children. And then the right side is for the females, either O&G, surgery, wherever you are, you will see a doctor there. And then for the convenience, for the female staff, when you enter the O&G side, they will guide you where the convenience is. That's for the female staff. And then for the male staff, the convenience is very close to the secretariat. So that's just the explanation. If you didn't get space to start working, please bear with us. We explain to you where you work in the next 30 minutes to 1 hour. Thank you.
So please, just like I said, we don't want rowdiness. Everybody would work, inshallah. Do you understand? But so we're going to be withdrawing, deploying us in batches.
Yes.
So we should exercise patience.
But we will not want a situation where we actually obstruct the population. So once most of our guests here maybe move or so, the personnel will prefer that we move this way actually, because there is health talk and Dawah talk that will continue here, which is meant for the people. Are we clear? Because the Dawah, the preachers are around and they would continue giving their own. Then there are the other arms of our health talk, the pediatrics, the MFU, the ophthalmology health talks will hold here. We will try to sort out the O&G health talk because they want to do projection. But that one cannot hold here. When we sort that out, we will know how it goes. But we are with the projectors and co, inshallah. So, please, is there any question? Do we have any question? Any issue to clarify? Have everybody written down his or her name? Please, I want to hear yes or no. Brothers, have everybody written down his name? Some people are shaking head. I did not ask you to shake head. Is yes or no? Have you written your names? Look, let me tell you something. If your name is not on the secretariat as a personnel, number one, we are producing documents. And these documents will be published of people that come to participate in this voluntary corporate social responsibility. That's number one. Number two, by the list that we take is what we determine the welfare packages. If your name is not on that list, I am very sorry. The welfare committee will not serve you. Mark my words. Because we want proper organization. If we are giving 40 plates, we know we are giving to 40 individuals who are registered. So if you come and you decide not to register, that you are La Jama, then you will also be La Ta'am. No, it's a very simple thing. We can't travel from Shika and come here and then create disorganization here. No. So please get your name registered in the secretariat. There are officials there. Then we know how many people we have here. And write your name with your phone number. May Allah make it easy for us. It is provided per department. So you see, if you are a student, right there you are a student. We know how we deploy everybody. May Allah make it easy for us. Okay.
Assalamu alaikum. Please, for the nurses, you don't need to write your name inside again. This is for the nurses. If you are a nurse, come and register with me so that we can take it inside. You don't need to go in and write another name. Thank you very much.
Is that clear? Yes. So the important thing is your name should be on the paper. Shikena. May Allah make it easy for us so we can return to our seats and then we'll be gradually deployed.
In Allah ya kai mu za mu ci gaba.
Ba ga pagination ga ba ga shi ba, kai wannan abu kai a to an riga an gyara abin da aka.
Unit, and then Alhamdulillah, we are here. Veterinary Teaching Hospital ABUTH Zaria. And that
So I'm very happy that the patient
came Zaria.
You will come. You will get information. You will see a lot of Zo nan, ina kake?
Ina.
Zo, ka taɓa ganin wannan abun kumburin nan na bakin shi? Me kai mishi lokacin? A ko wuta ba kai mishi ba, ka san kuna musu wuta ba.